Assalamu alaikum. Mayaƙan ISIL na ci gaba da faɗaɗa hare-hare akan garin Kobani da ke kusa da iyakar Siriya da Turkiya, yayin da Amurka ke kai musu hare-haren sama. A Spain, wata ma'aikaciyar jinya wato nurse ita ce ta farko a ƙasar da ta kamu da cutar Ebola a wajen yammacin Afirka. A Colombia, mutane 11 suka rasa rayukansu, 15 suka raunata biyo bayan wata walƙiya a lokacin da ake bikin addini a garin Kuchacha. Sai kuma Hong Kong, inda shugabannin ɗalibai da jami'an gwamnati suka tsara fasalin tattaunawa kan yadda za a yi wa siyasar ƙasar garan bawul. Daga ƙarshe, a ƙasar Sweden, masana kimiyya biyu 'yan asalin Japan da wani Ba'amurke ne suka ci kyautar Nobel da aka bayar ta fasahar physics bayan da suka ƙirƙiri wata wutar LED. Salamu alaikum.